ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفضل الصلاة وتم التسليم على أفضل مبعوث بأفضل ملة إلى أفضل أمة، محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وأزواجه أمهات المؤمنين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'ad, yan uwa musulmi, barkanmu da safiyar Asabar 8 ga watan Ramadan bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, 9 ga watan April meladiya 2022. Muna roƙon Allah ta'ala ka sanya wa rayuwarmu albarka. Ya Allah, ka ba mu aminci a cikin wannan rayuwa da lokacin mutuwar mu da cikin kabarinmu da kuma gobe kiyama. Abin da ya fi ƙarfinmu Allah ka fi ƙarfinsa, abin da ya gagare mu kuma ka yi mana maganinsa. Halin da muke ciki a Najeriya, Allah muna roƙon ka kawo mana ƙarshen wannan rashin tsaro da kisa da garkuwa da mutane da sauran fitintinu da suke damunmu. Idan ba manta ba, muna cikin Suratu Ali Imran. Jiya mun kai aya ta 195 wanda Allah ta'ala ya karɓa addu'ar ulul albab, ma'abota hankali wanda suka jero addu'o'i, Allah ta'ala kuma ya karɓa masu. Fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala amilin minkum min dhakarin aw untha ba'dukum min ba'd والذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب. Mun ɗauko magana akan la yughurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad, sai lokaci yayi da haka za mu tashi a wannan ayar ka mu kammala kafin mu shiga suratul Nisa. Sai ya ce mai:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد، متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد.
Allahu tabaraka wa ta'ala ya ce la yaghurrannaka taqallubul ladhina kafaru fil bilad. Ya Rasulullah, kada jujjuyawa da kai da kawo na kafirai da suke cikin watan abubuwan more rayuwa na jin daɗi, kada ainihin ya ruɗe ka ya Rasulallah. Kada ka damu da halin da kafirai suke ciki na jin daɗi da manya-manyan gidaje da manya-manyan motoci da technology da komai, kar ya ainihin burge ka. Mata'un qalil, jin daɗi ne muka ba su ɗan kaɗan wanda zai ƙare bayan ƙarewar rayuwarsu. Da sun mutu shikenan jin daɗin ya ƙare. Kuma jin daɗin ma ba ma jin daɗi cikakke ba, domin ina jin daɗi mutum yana bacci, mutum yana rashin lafiya, mutum yana fitsari, mutum yana bayan gida, duka wannan suna cikin distractions na rayuwa, suna cikin abubuwan da suke takurawa rayuwa. Duk yanda kake cikin jin daɗi, idan cikin ka ya murɗa dole kuma ka ajiye. Sannan duk yanda kake cikin jin daɗi, bacci ya zo za ka yi bacci, kuma idan ka yi bacci duk abin da ka mallaka baya hannunka a yanzu, kana wata duniyar ta daban. Haka ma rashin lafiya zai iya kama ka, ka yi gurin ina ma ka ba da abun duka domin ka samu lafiya. To ashe ya nuna jin daɗin duniya ɗan kaɗan ne, cikin kaɗan ɗin ma kuma kaɗan, domin an rage ma jin daɗi a cikinsa. Ga tsufa zai zo, ga ɓacin rai, ga dai sauran abubuwa wanda suke ba a kiran jin daɗin duniya jin daɗi. Jin daɗi babba shine jin daɗi na aljanna.
Inda babu baƙin ciki, la khawfun alaihim wala hum yahzanun, ba ka tsoron wani abu, ba kashi, ba fitsari, ba ainihin rashin lafiya, ba tsufa, ba mutuwa. Amma duk waɗannan akwai su a rayuwar duniya. Ashe ya nuna da rayuwar duniya mata'un qalilun. Yace bayan kuma sun ɗan ji daɗin kankane da muke cewa kar ya burge ka, thumma ma'awahum jahannam, sannan makomarsu kuma ita ce jahannam. To me amfanin ka ji daɗi kuma ka je ka ƙare a jahannama? Ka yi ƙarkon kifi kenan, daga ruwa zuwa ina, zuwa ruwan zafi a dafa shi. To kaga ashe ya nuna duk dai jin daɗi ne ɗan kaɗan ne, kuma bayan kaɗan kuma a je ya ƙare kuma a shiga jahannam. Wa bi'sal mihad, tir da jahannama ta kasance ita ce shimfiɗar mutum, a ce ita ce shimfiɗar mutum, wannan shimfiɗa ta yi muni. Allah Tabaraka wa ta'ala ka ainihin kare mu daga azabarka. Sai ya ce me?
لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله وما عند الله خير للأبرار.
To bayan da ya gaya mana cewa duk holewa da su kafirai suke yi jin daɗi ne ɗan kaɗan, kada ya burge ka, kada ya baka sha'awa, domin za su mutu su dar da azaba bayan wannan kuma ke jin daɗin. Lakinin lazina taqaw, sai dai waɗannan da suka ji tsoron Allah suka kiyaye dokokin Ubangiji, shine attaqwa. Ittaqaw rabbahum, sun ji tsoron Ubangijinsu, lahum jannatun, su kan suna da aljanna. Wannan aljannar kuma tajri min tahtiha al-anharu, ƙoramuna gudana ƙarƙashin wannan aljanna tasu, khalidina fiha, kuma za su dawwama a ciki idan sun shiga, babu fita abadan har abada. Yace nuzulan min indillah, wannan liyafa ce Allah ya shirya musu daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, ya ba su wannan aljanna domin ta kasance jin daɗi. Domin in ka ji an ce liyafa, in ka ga mutanen da ke waje lalle suna cikin jin daɗi. To su ma 'yan aljanna idan sun shiga aljanna, Allah ta'ala ya musu liyafa na jin daɗi, duk abin da suke so. Domin an ce liyafa shine tariyar baƙo, shine asalin kalman liyafa. To sai ya kasance nuzulan ɗin abun da ake taron baƙi da shi. To in ka yi baƙon kunya, kaga ka so ka burge shi, ka bashi duk abun da yake so don ya ji daɗi. To irin wannan ce Allah ta'ala yau ‘yan aljanna, duk abin da suke nema a cikin aljanna suna da shi. Allah ta'ala ka samu a cikinsu. Wa ma inda Allahi, abin da ke wajen Allah na sakamako, khairul lil abrar, shi yafi alkhairi ga waɗanda suke masu ainihin ɗa'a ga Allah Tabaraka wa ta'ala da iyayensu. Al-abrar ay alladhina yabirruna aba'ahum, waɗanda suke masu biyayya ga iyayensu ne al-abrar, mutanen kirki. So ashe ya nuna biyayya ga iyaye na daga cikin abin da ke samun ma da mutane aljanna. Allah ta'ala ka samu cikin waɗanda sa suke aljanna tare da abrar. Sai ya ce me?
وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب.
To, ya ce wa inna min ahalil kitabi, akwai haƙiƙa akwai daga cikin mutanen littafi, laman yu'minu billahi, akwai lalle wanda suka yi imani da Allah, wa ma unzila ilaikum, da kuma abin da aka saukar zuwa gare ku na Alqur'ani, kama Abdullahi ibn Salami. Kaga shi ba Yahude ne, ya san at-Taura, ya san Linjila, sannan kuma ya zo ya imani da Alqur'ani. Kaga ya samu kaso biyu kenan. Yana da ladan aikin da ya yi a baya na littafin Attaura da aka saukar musu, Sannan bayan imani da kuma littafin Alƙur'ani, kuma yana da lada na aiki da Alƙur'ani. Da a ce bai imani ba kuma, wancan aikin da ya a baya kuma ya zama aikin banza. Sai ce laman yu'minu billahi wa ma unzila ilaikum, akwai wanda ya yi imani da Allah da abin da aka saukar da zuwa gare ku na Alƙur'ani, wa ma unzila ilaihim, da kuma abin da aka saukar zuwa gare su, khashi'ina lillahi, suna masu watan tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, masu ƙasƙantar da kai da miƙa waya zuwa ga umarnin Tabaraka wa ta'ala. La yashtaruna bi ayati llahi thamanan qalila, su kan ba sa tsirfa, ba sa musanya da ayoyin Allah saboda 'yan kuɗi 'yan kaɗan, saboda jin daɗin duniya wanda yake ƙarewa. Ba kamar waɗancan da aka ba mu misalin su ba, wanda ainihin suka sayar da watan addininsu saboda duniya. Kada mutum ya kasance, shi yasa a can ba yake cewa wa idh akhadha, watan wa idh akhadha Allahu mithaqa bani Isra'il, wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nas wa la taktumuna. Yace an riƙe alƙawari da wanda aka ba su littafi cewa za su yi bayanin sa, ba za su ɓoye komai a ciki ba. Amma fa nabadhuhu wara'a zuhurihim, sai suka jefar da shi bayan bayan su, washtarau bihi thamanan qalila, suka sai yan kuɗi yan kaɗan, bi ma'ana suka yi musanya, aka ba su yan kuɗi yan kaɗan, suka ɓoye littafin Allah, suka ɓoye hukunce hukuncensa. To su waɗannan wanda suka musulunta ɗin nan, suka la yashtaruna bi ayati llahi thamanan qalila, ba sa musanya da yan kuɗi yan kaɗan akan ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala da ya saukar. Ula'ika lahum ajruhum inda rabbihim, su ka waɗannan suna da ladaddakin su a wajen ubangijinsu. In sun mutu za su koma wa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su ainihin ladaddakin su. A wata aya kuma ya ce ula'ika yu'tawna ajrahum marratayn bima sabaru, za a ba su ainihin lada kashi biyu. Saboda me? Saboda haƙurin da suka yi, suka zo bayan wancan aiki da suka yi, kuma ainihin suka zo suka yi imani da Alƙur'ani, za kuma samu lada na aiki da Alƙur'ani. Haka kuma Allah Ta'ala a wata ayar cewa min qaumi Musa ummatun yahduna bil haqqi wa bihi ya'dilun. Daga cikin al'umma Annabi Musa akwai waɗanda suke ainihin watan suna shiriwa zuwa ga gaskiya, sannan kuma suna karkata zuwa ga gaskiyar. Sun ji gaskiya irin su Abdullahi ibn Salamin, shi yasa suka zo suka bi Alƙur'ani, kuma Allah ya shiryar da su da wannan Alƙur'ani. Shi yasa a cikin ayoyin da makaranto Allah ya ce laisu sawa'a, duk ahlul kitabin ba ɗaya ba ne. Min ahlul kitabi ummatun qa'imatun yatluna ayati llahi ana al-laili wa hum yasjudun, yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yusari'una fil khairat. Wanda an ambato wannan a baya, Allah Tabaraka wa ta'ala ka sanya mu cikin masu imani da littafinka. To shine yake cewa su kam suna da ladaddakinsu a wajen Ubangijinsu. Inna Allaha sari'ul hisab, hakika Allah mai gaggawa hisabi ne. Allah Ta'ala ka kare mu daga mummunan hisabi ranar kiyama. Ya ayyuhal ladhina amanu.
يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Na'am, wannan ita ce aya ta ƙarshe ta Suratu Ali Imran. Allah Ta'ala ce ya ayyuhal ladhina amanu sabiru, ya ku wanda ku imani ku yi haƙuri, wa sabiru kuma ku yi juriya, wa rabitu sannan ku kasance masu jiran, watan jiran dako, kwanton ɓauna, ambush shine arribat. Arribat shine a je yaƙi sai ana tsammanin maƙiya sun iya biyowa ta wannan hanyar, sai a tattara waɗansu sojoji sai a ce ku tsaya nan ko ka tsaya nan, in sun zo ku tare mana su. Kamar yadda Annabi ya sa waɗancan masu kibiya su haura a sama domin su kare su daga duk wanda zai fito ta wannan ɓangare. Wannan shine arriba. Sannan sai ce wattaqullaha, kuma ku ji tsoron Allah, la'allakum tuflihun, domin ku samu rabauta gobe kiyama. Ana samun rabauta ne ta hanyar tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. To waɗannan kalmomi guda uku, as-sabru wal musabara war ribat, kalmomi ne wanda suke mutaradif, dukkan su suna kama da juna. Shi dai as-sabru shine haƙuri, wanda yake ya shafi komai. Haƙuri kashi uku ne. Akwai as-sabr ala ta'atillah, mutum yayi haƙuri wajen yi wa Allah da'a, yi wa Allah sai an daure, sai an yi haƙuri. Azumi sai ka yi haƙuri, sallah haka, Zakka haka, duk wani aikin da'a sai ka yi haƙuri za ka iya yinsa. Haƙuri kashi na biyu, asabar anil ma'asiya. Mutum ya yi haƙuri da nisanta saɓon Allah, domin saɓon Allah akwai daɗi, shaiɗan yakan ƙawata shi ya sanya masa jin daɗi, ya sanya mutane jin daɗinsa. To ka yi haƙuri ka nisance shi ka daina, shi ma wani nau'i ne na haƙuri. Sannan na uku shine as-sabru alal ibtila ko alal bala, yin haƙuri lokacin da bala'i ya sauka. Allah ya ce zai jarrabe mu, to idan lokacin jarrabar ya zo aka jarrabe ka ko da rashin lafiya ko rashi na mutuwa ko rashi na dukiya ko abin da ya kama da shi, shi ma ka yi haƙuri. Wannan ɓangare kenan. To amma al-musabara, usbiru wa sabiru, wasu suka ce fassararsa shine juriya. Mutum zai iya haƙuri, amma in aka ɗau lokaci abun ya yi tsawo kuma sai ya kasa. To a nan ne almusabara za ta shigo. To lalle ka jure, kila saura ƙiris ka fita, sai ka ce kai ni dai na yi na yi har yanzu babu, ta haka dai kawai na fasa. Wannan shi yake kai mutane su karkace su samu shiga cikin halaka. Amma in mutum ya jure, ya jure, ya jure, to sai ga ya kai ƙarshen al'amari. Dukkan muna haƙuri da me? Da zamantakewa. Kin yi haƙuri da ainihin fitina na mijinki da sauransu. Za a kai wani waje ranki ya ɓaci, ya ɓaci, ki ji ma ina ma auren ya mutu. Amma in aka jure, aka jure, kuma sai ya zo kuma ya zama labari. To shine almusabara. Shi kuma arribat shine jiran dako, watan jiran maƙiya. Jiran maƙiya shine a ce wannan mutane maƙiyanmu ne, za su fito wannan wajen, to kuma a ce ka tsaya wajen, in sun fito ka tare su. Kenan in ma kisa ne, kai ne lomar fari, kai za a fara da kai. Kaga shi ma in babu haƙuri da juriya ba za ka iya ba. Shi ya saka da masu gadi sun shiga cikin masu ribaɗi. In dai don Allah mutum yake yi, to ya shiga cikin ribaɗi. Domin me? Domin duk wanda zai kawo hari ga musulmin da kake gadi ko kuma abin da ya kama da shi. Kamar misali yanzu za ka ga cewar idan ana sallah a harami akwai askarawa ba sa sallah, suna tsaron limamai, banda ma limamai suna ma tsaron masallata. To shi ma ya shiga cikin ribaɗi. Saboda me? Inda za a ce za a kawo hari ga limaman nan, za ga cewa su ne za su fara tarewa, in ma wani kisa ne sai a kashe su. So shi mai ribaɗi ya gitta rayuwarsa ne domin ya sabin rayuwar 'yan uwansa musulmi. To shi ya saka aka kiransa ar-ribat. Kana gani akwai, kada in ka diba YouTube, akwai inda aka yi attacking wani limami a ƙasa mai tsarki a cikin haramin Makka, yana cikin khutba aka taso, amma da yake ya san akwai askara, hankalinsa bai tashi ba, kawai suka tare suka yi ta fama da mutumin, aka yi waje da shi. To shine al-ribat. To amma wannan ribat na yaƙi ba yaƙi kaɗai yake da ribaɗi ba. Annabi alaihi salatu wassalam ya nuna jiran sallah bayan sallah shi ma ribaɗi ne. Annabi ce ala adullukum ala ma yamhu Allahu bil khataya, ba zan nuna muku abun da ke kankare yawan kankare zunubi ba. Domin duk mutumin da yake ribaɗi yake ƙoƙarin ba da kariya ga rayuwar 'yan uwansa musulmi, kar ka ɗauka cewar bai yi sallah ba, a'a, shi sallarsa kuna sallah ana rubuta mai lada, kuma in yi kuma a sake rubuta mai ladar. Sannan wanda yake ribaɗi duk wani motsi nashi lada ake rubuta masa. Da yawa sai ga cewa waɗanda suke 'yan agaji ko kuma abin nan masu askara masu tsaron masu sallah, sai ana ganin kamar a'a su fa ba su yi sallah ba samu jam'i ba. Ina, suna tare da ku kuma suna tare da tasu sallar, da suna da double lada kenan. Gashi za su samu ladar suna gadin ku kuna sallah, ana rubuta musu ma sallah suke, domin ba don gadin ku ba da su ma suna sallah. To in sun gama kuma tun da sallar farilla ce kuma za su je su yi tasu kuma a sake ba su lada. Kaga sun fi mu lada kenan. Don haka mai ribaɗi yanzu misali ka kalli harami, a ce masu gadin harami duk wanda ya sallah a ciki za a ba su ladarsa. Ashe kaga ba aiki ne ƙarami ba. Sannan kuma zai su yi tasu sallah kuma a ba su lada. To haka mai ribaɗi yake, kowane irin motsi da yana da lada. In ya ci abinci lada, in ya sha ruwa lada, in ya yi bacci lada, in ya tashi lada, in ya motsa lada, ko fitsari ya je yana da lada. To shi yasa shi ribaɗi yake da bambanci da sauran ayyuka hatta a wajen jihadi.
Wanda aka sa shi ribaɗi ma ya fi wanda yake fama da arnan a can, domin shi nan an ce ya kare, kuma za ga mafi yawa ba ku da yawa, don ba rundunar gaba ɗaya ake sakawa ba, 'yan kaɗan ake saka a ce ku kare mana nan, ku toshe mana wannan kafa. So yana da kyau a nan ma da 'yan sandanmu da sojojinmu da 'yan immigration da duk wanda suke either custom ko menene, don ba da kariya ga 'yan uwansu, mutum ya kyautata niyyarsa domin ya samu ladan ribaɗi. An zo an sanya ka a kan titin Kaduna. Yanzu in dai ba kana cikin wanda ke haɗa kai da su 'yan kidnappers da sauransu, ai kaga in sun zo da ku za a fara. Sau nawa suke cewa sun tarar da road block, sun tada shi, sun kashe mutanen da ke wajen. To irin wannan kaga in kana da kyakkyawan niyya ka yi shahada, saboda ribaɗi kake, kana ba da kariya ga rayuwar musulmi ne da wanda ma ba musulmi ba, rayuwar 'yan ƙasarka. To in an kashe ka a wajen ka samu ladar shahidi matuƙar kai musulmi ne. To shi yasa Annabi alaihi salatu wasallam ce ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi khataya, ba zan ba ku labari ba na abun da Allah ke yawan kankar zunubi mai yawa ta hanyarsa, wa yarfa'u bihi darajat, kuma Allah ke daga darajojin mutane da shi. Qalu bala ya rasulullah, suka ce eh muna so ya manzo Allah. Sai Annabi ya fara ce kathratul khuta ila al yake cewa isbaghul wudu fil makare. Na farko shine yin alwala cikakkiya lokacin da ake tsananin sanyi. In ana tsananin sanyi taɓa ruwa mai sanyi yana da wahala. Ƙara mu a gidajenmu akwai me? Akwai hita, akwai ruwan zafi, yana da yar dama dama. Shi ma idan ka yi ka fito za ka ji sanyi shi ma ya shige ka. To amma mutumin da bai samu ruwan zafi ba, ana tsananin sanyi kuma ya ga ruwan su ma masu sanyi ne, kuma a ce sai ya yi alwala. Wannan gaskiya al'amari ne mai wahalan gaske. Shi yasa duk wanda ya alwala a lokacin sanyi, ruwa na da sanyi, ya daure kuma ya shafa wa jikinsa wannan ruwa, ya wanke da kyau, to yana da cikin hanyoyin da Allah ke yawan kankare zunubi ta hanyarsa. Na biyu sai Annabi yake cewa kathratul khuta ila masajid, yawan takawa zuwa masallaci. Duk mutumin da yake takawa zuwa masallaci, duk sanda ya taka tako ɗaya na dama a rubuta mai lada, in ya taka na hagu ya ɗauke a goge masa zunubi har ya kai masallaci. To kaga ashe wanda yake zuwa daga nesa zuwa masallaci yafi wanda yake kusa samun lada. Shi yasa Banu Salima da suka ce za su taso daga wajen ainihin watan masallacin Quba su dawo kusa da masallaci, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ce an bani labarin cewa kuna son ku dawo kusa da masallaci. Suka ce eh ya Rasulullah, saboda mu dinga samun sallah. Ba fa don ko don sallah, ba wai don unguwa tana a sokoro ba ina so in zama cikin manya, a'a, kawai abun da ke ciki shine suna so a ce kada sallah ta wuce su. Suka ji ana labarin cewa akwai filaye kusa da masallaci ana sayarwa, suna son su bar unguwarsu da ke Quba su dawo kusa da masallacin Annabi don kada jam'i ya dinga wuce su. Kullum sai sun zo, ba sallah da ke barin su tun daga Quba suke takuwa su zo masallaci, amma kowace sallah da su ake yi. Duk duhun Madina ɗin nan ba wuta, amma ba sa rasa sallar asuba. To sai ga suna ganin dama ce ta samu yanzu, an samu wani fili za a sayar wata gona, bari su dawo ta wajen don su samu su dinga samun sallah daidai wa daida kowane lokaci, ya masu sauƙi. Sai Annabi yake ce masa ya Bani Salama, diyarukum tuktabu atharakum. Bari in gaya muku labari guda ɗaya, shine nisan gidajenku shi yake da taminin yawan ladan da kuke samu don yawan takuwa da kuke yi. Kawai su suka ce ba Annabi sun fasa wallahi, su za su dinga takuwa ɗin komai nisa, kuma haka aka yi har suka bar duniya. Ashe ya nuna yawan takawa zuwa masallaci yana da mai, yana daga cikin hanyoyin da ake kankar zunubin mutum da sauri da sauri. Sannan sai na ƙarshe sai Annabi yake cewa intizaru salati ba'da sala, intizaru salati ba'da sala, jiran sallah bayan sallah. An yi sallan azhar ka zauna kana jiran la'asar, an yi sallan magariba ka zauna kana jiran isha'i. To shi ma yana daga cikin abin da ke yawan kankare zunubi, domin idan aka yi sallar la'asar kace za ka jira har magariba, to za a sa mala'iku sai ta rubuta ma da sallar kake har ainihin la'asar ta yi.
Haka idan aka yi sallar magariba ka zauna kana jiran isha'i, kuma za a yi ta rubuta ma ladar sallah kake har isha'i. Sai annabi ya ce masa ala, ku saurara, fa zalikumur ribat, wannan fa aikin na jiran sallah ribaɗi ne. Kenan kuna daidai da sallah, kuna daidai da ladan mai ribaɗi. Duk motsinku da kuke a wannan lokaci lada ne. Ashe mutumin da ya tsaya bayan sallar la'asar, watan bayan sallar azhar zuwa la'asar, ko la'asar zuwa magariba, ko magariba zuwa isha'i, wannan mutum yana da ladan mai ribaɗi, kamar ya je jihadi ne a ce toshe mana wannan kafa, kar ka bari makiya su shigo ta wajen. To shine yake cewa ya ayyuhal ladina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu. Ya ku wanda ku yi imani, ku yi haƙuri, ku yi juriya, kuma ku dinga yin ribaɗi. Wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokinsa domin ku samu ainihin babban rabo gobe kiyama. Wannan shine ƙarshen suratu Ali Imran. So kai tsaye za mu shiga suratul Nisa. Ga surar taku. Allah ya ce me?
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
Suratul Nisa'i madniya. Suratul Nisa watan sura ta mata, aka ba ta sunan mata, kuma ta sauka a Madina. Wahiyar 176 aya, tana da aya 176 da ainihin shida. Kuma wannan sura sura ce da aka saukar da ita domin ba da kariya ga haƙƙin masu rauni, ƙwato haƙƙin masu rauni. So nemin ɗinta aka yi da Suratun Nisa ba wai don mata sun fi maza ba ne babu Suratun Rijal. Don na ji tana cewa ai ƙur'ani ma wai ita tana son ta nuna what man can do, women can do better. Tana son ta kawo aya daga cikin, watan misali daga Alƙur'ani, cewa wai da ma duk abin da mace za ta iya, namiji ma zai iya. Sai ta ce ma ai ma Allah ya fifita mu domin me? Domin akwai Suratul Nisa'i, babu Suratul Rijali. To amma dai rijalin guda nawa ake da surorinsu? Kaga akwai Suratu Yunus, namiji ne ko ba namiji ba? Akwai Suratu Hud, namiji ne. Akwai Suratu Yusuf, namiji ne. Akwai Suratu Ibrahim, namiji ne. Akwai Suratu Nuhin, namiji ne. Akwai Suratu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk maza ne. To me na ce ba Suratul Rijali? Ku in mato ɗaya kuke da shi, mu surori da muke da su. Amma a shahid shine ita wannan sura da aka bata Suratul Nisa, an bata wannan ne saboda mata suna daga cikin bayin Allah wanda ake zaluntar su a zamanin jahiliya. Sun kasance masu rauni da aka danne masu haƙƙinsu. To sai surar ta sauka domin ta ƙwato masu wannan haƙƙi. Suna daga cikin masu rauni wanda an danne masu haƙƙi, ana cutar da su, ana zaluntar su, su da marayu da sauran talakawa. Shine aka saukar da surar domin ta ƙwato masu wannan haƙƙi. So hukunce-hukunce ne wanda suke suna ƙwato haƙƙin masu rauni, kamar yadda surar za ta karantar da mu. Sannan wannan sura, Abdullahi ibn Mas'udin, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa inna fi suratin Nisa la khamsu ayatin ma yasurni anna li biha ad-dunya wa ma fiha. Yace akwai waɗansu ayoyi guda biyar a cikin wannan sura, Suratul Nisa, wallahi na fi son su da duniya duk da abin da ke cikinta. Waɗannan ayoyin sun fi bani farin ciki da jin daɗi bisa ga a ce an mallaka man duniya gaba ɗayanta. Yabna Mas'udin sai ce na farko da Allah faɗin Allah ta'ala inna Allah la yadhlim mithqala dharra.
Da Allah ya ce Allah baya zalunta bayansa ko da gwargwadon ƙwarar zarra, ya nuna duk abin da na aiki Allah zai bani ladarsa. Wannan abu yana faranta man rai. Aya ta biyu da Allah ya ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilakum mudkhalan karima. Allah ya ce in dai kun nisanci manya-manyan zunubi, manya-manyan alfasha da ake yi, in kuka nisance su, nukaffir ankum sayyi'atikum, to za mu kankare muku ƙananan zunubanku. Ba ma sai ka tuba ba, in dai baka manya-manyan zunubai, su ƙananan za mu kankare su ta hanyar tafiya masallaci, ta hanyar sallah da kai, sadaka da kai da sauransu. Sannan kuma bayan mun kankare su, wa nudkhilukum mudkhalan karima, za mu shigar da ku mashiga, watan ta karimci, mashiga ta girmamawa, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Aya ta uku da ɗan Mas'ud ya ce tana sa shi farin ciki fiye da duniya da abin da ke cikinta, ita ce faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. Yace Allah ta'ala ce haƙiƙa Allah baya gafara idan aka yi shirka da shi, amma yana gafara duk abin da ba haka ba ga wanda ya ga dama. Wannan ayan ma tana sa ni farin ciki, tunda na san da in na nisanci shirka, sauran zunubi akwai tsammanin Allah ya gafarta mana. Aya ta uku da ta huɗu kai, wadda ke sanya ni farin ciki, Allah tabara yake cewa ita ce faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, watan da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa a cikin the same sura, ya ce wa man ya'mal su'an aw yadhlim nafsahu thumma yastaghfir Allah yajid Allah ghafurar rahima. Duk mutumin da ya aikata mummunan aiki ko ya zalunci kansa ta hanyar saba wa Allah, sannan ya nemi Allah gafara, to zai samu Allah mai yawan gafara mai jin kai. Ita ma wannan aya ina jin daɗinta, tunda Allah ya ce duk wanda ya laifi in ya nemi gafararsa zai gafarta masa. Sannan aya ta ƙarshe ita ce faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, yuridu Allahu liyubayyana watan wallahu yuridu an yatuba alaikum wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawati an tamilu mailan azima yuridu Allahu an yukhaffifa ankum. Allah na son ya karɓi tubarku koyaushe. Allah na farin ciki in kuka tuba, kuma yana son ya kankare muku zunubanku. Amma waɗanda suke sun ɓata, watan suna jan ku zuwa ga ainihin ku saba wa Allah Tabaraka wa ta'ala. To a farkon surar Allah Tabaraka wa ta'ala ya fara da halittar ɗan adam. Ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. In an ce annasu ana nufin jinsi na ɗan adam. Me yasa ake kiransu annasu? Annasu jam'i ne na al'insanu. Shi kuma al'insan summiya al'insan likathratin nisyan, saboda yawan mantuwa ake kiran ɗan adam da suna insan. Walaqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, hal ata 'alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Duk inda ka ji an yi maganar al-insan, Allah yana magana ɗabi'arsa ne ta yawan mantuwa. Haƙiƙa mun halicci wannan halitta mai yawan mantuwa fi ahsani taqwim. To jam'insa shine annasu. Annasu kenan masu yawan mantuwa, masu yawan mantuwa. Ɗan adam akwai mantuwa, sai ya manta ni'imomin da Allah ya masa, wannan butulci kenan. To kuma yakan manta wani lokaci Allah yakan jarrabi ɗan adam ya shiga wani hali, idan ya tuba daga abun da yake ya ce ba zai ƙara ba, in kuma aka mayar da masa da lafiyarsa ko halin da yake ci, kuma sai ya sake koma ya manta wancan alkawarin nasa. So shi yasa annasu wata masu yawan mantuwa. Kuma Allah yakan yi taujihi da wannan kalma idan yana magana ta gaba ɗaya, halittu gaba ɗaya. Amma idan ana magana akan hukunci wanda za a saukar ma da mutane, sai a ce ya ayyuhal ladhina amanu, ku yi kaza, ku bar kaza. Amma idan ana son a baku labari ko a ja hankalinku zuwa ga halittar Ubangiji ko abin da ya kama da shi, sai a ce ya ayyuhan nasu, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kaga ana so a nuna muku halittar Ubangiji ƙarfin sa kenan. Nan ma sai ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku.
Bi ma'ana ku kare kanku daga azabar Ubangiji ta hanyar kiyaye dokoki, shine at-taqwa. At-taqwa ittikhadhul wiqaya, ya za a kare ki kariya yadda ka san kana sa sulke don kada takobi ya kama ka, ko ka sa bullet proof don kada bullet ya fasa ka. To wani bullet proof za ka saka ne ka kare kanka daga fushin Allah da azabarsa? Shine masa da'a. Shi yasa ake kiransa at-taqwa, shi yasa ake fassara shi da tsoron Allah. Ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku. Wannan ubangijin allazi khalaqakum min nafsin wahida, shine wanda ya halicce ku daga rai guda ɗaya, shine wa? Adam. Shi yasa ake kira mu banu Adam, ‘yan Adam. To ko dai ka ji Allah ya ce ya ayyuhan nas, ko ya ce ya bani Adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu wala tusrifu. Bani Adam su ne annasu. To yanzu ku ji tsoron wannan Ubangiji ya halitta ku, da ya halitte ku daga rai guda ɗaya, shine Annabi Adam alayhi salatu wassalam. Wa khalaqa minha zawjaha, kuma ya halitta masa matarsa daga jikin itaran. Kenan daga jikin Annabi Adam aka halicci matarsa na Hawwa'u. Mun karanto a baya cewar Annabi alaihi salatu wassalam ya bayyana mana halitta Adam an yi ta ne da ƙasa daban-daban, shi yasa muke da kalar jiki daban-daban. Ko da gidanku ɗaya, uwa ɗaya, uba ɗaya, wani na iya zama baƙi, wani ya zama fari. Saboda me? Ya danganci ƙasar da Allah ya ga dama aka tsago halittar ka daga cikinsa. Da lokacin da Allah ya nufin halittar Adam alaihi salatu wassalam, aka ce ya umarci mala'ika Jibril akan ya sauko ƙasa domin ya ebo masa nau'o'i da kalolin ƙasa gaba ɗaya da ke kanta. Amma lokacin da Jibril ya zo, in ya damƙi ƙasar sai ya ji tana tasbihi. Shi kuma Jibril yana ainihin jin tunda ta yi tasbihi, kai, bai kamata ya damƙe ta ba, sai ke jin wani iri. Sai kuma ce, ya Ubangiji, ƙasan da take ma tasbihi ba na iya damƙarta. Sai ce, Jibril, ba za ka iya ba, bari mu sa mala'ikan mutuwa. Aka aiko mala'ikan mutuwa, ya zo sai ya damƙe ta tana tasbihi ya jefa a jaka, ya damƙe tana tasbihi ya jefa a jaka. Haka sai da ya tattara dukkan nau'o'in ƙasa gaba ɗaya ya kai wa Allah. To yadda kaga ya damƙi ƙasar nan, haka Allah ya sa shi aikin damƙar rayukanmu. Ko kana tasbihi, ko kana sallah, ko kana wayo Allah, ko kana wani, damƙar ka zai yi. Ba ruwansa da wani kukanka, ko ya tausaya maka, ko ya ce Allah sarki, wannan dattijo ya tsufa sosai, bari in ɗan ƙyale shi. Babu zancen kyalewa. Ko ya ce wannan jariri ne, babu. Ba ruwansa. Aikin da Allah ya saka masa kenan, kuma ya cire masa tausayi a wajen ibar rai. Don da an bar shi kamar Jibril ba zai iya karɓar rai ba, don dole sai ya tausaya ma wani. Kuma da za a ce duk wanda yake tasbihi ba zai mutu ba, to cikin kuwa zai mutu? Ai da na ga hango ka sai in fara subhanallahi wa bihamdihi, salamun qawlan min rabbir rahim, in dinga tasbihi ka tafi, sai da ka zo ina bacci, ko ba haka ba? Amma gashi ko kayi tasbihi ko baka yi ba, ko ihu kake, mala'ikan mutuwa zai karɓi ranka. Ya tattara ƙasar nan ya kai wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Ku sani cewa Ubangiji fa yana da iko ya ce ƙasar ta zo da kanta, amma yana son assigning abubuwa ga bayinsa. Don haka yanzu mala'ikan da ya damƙo ƙasar da aka halicce ka aka sa maka rai, shi kuma ne zai cire ran daga cikin ƙasar, daga cikin jikin naka. Sannan Allah ta'ala ya sanya ruwa wanda aka kwaɓa ƙasar. Idan aka je ƙauyuka, kasan sukan kwaɓa laka domin ginin su na laka. To irin wannan kwaɓen da ake, in ka aka yi, sai a kawo kashin shanu a saka, sai kuma a bari sai ta tsaye kwana 2 ko 3, sai ta fara wari, sannan a zo a sake cuɗanyawa da ita za a yi gini. To haka aka yi Annabi Adam, aka kwaɓa ƙasar sai da ta fara wari. Shi kaga duk mu 'yan taɓo ne, duk 'yan laka ne. Saboda haka ku gwarawa da kuke maganin ku ne 'yan Abuja, mu 'yan kaca ne, kada hada mu da baki, mu ma 'yan kaca ne, duk ƙasa aka siya mu, mu ma 'yan kaca ne.
Annabi Adam aka halicce shi, aka kwaɓa watan wannan ƙasa da ruwa ko masu ɗanɗano daban-daban. Annabi ya ce shi yasa ɗabi'unmu ma kuma suka zama daban-daban, da ruwa mai zaƙi, da ruwa mai ɗaci, da ruwa mai tsami, da mai bauri, da mai ainihin salala wanda yake tasteless. Haka aka halitta 'ya'yan Adam, aka halitta Adam da su. So duk wanda ya sa'a an halicce shi daga ruwa ɓangaren mai daɗi, sai ya zama mai kyakkyawan hali. Wanda aka ebo wajen mai ɗaci kuma sai ya zama mai kaushi, mai tsami ya yi tsami. Za ga wani saboda irin ɗabi'arsa kowa yana son zama da shi, ba haka ba? Kuma za ga wani, za ga shi ɗabi'unsa masu kyau ne koyaushe, duk abin da kai masa kuma sai ya haƙuri. Wani kuma za ga cewa ko zaluntarsa ka yi ba zai iya rama ba, saboda an halicce da tasteless water. Ɗabi'arsa haka take, ka gan shi gashi nan salala, da an yi magana to Allah ya isa. Wallahi wani kafin Allah ya isa ya isa makansa, in ka taɓa shi sai ya isa makansa, don ya an ebo shi ta ɓangaren ruwa mai faɗa. Akwai ruwa mai zafi, akwai mai sanyi. Saboda haka shi an ebo shi ɓangaren ruwa mai zafi, so za ka same shi da zafi zafi. Haka sai ya sa ci inna sa'ayakum la shatta, ɗabi'unku daban-daban ne. Ko kun fito ciki ɗaya, to ɗabi'unku ba daban-daban ne. Ga Muhammad Nur nan, ɗabi'unmu daban-daban ne. Yanzu da an mai abu Allah sarki, iko Allah, iko Allah, wallahi ni babu zance iko Allah, sai na yi da ikon takwan. In na yi na wan to san bar ma Allah nashi. To haka Allah ta'ala ya tsara rayuwar mutane, kowa da yanda Allah ya yi shi. Wani za gan shi haka Allah ya yi shi, wani ma ba wai ma ya rama wa kansa ba, a'a, duk abin da aka yi masa sai dai to ya mun ka iya. Ko shawara ka neme shi, to yanzu ya za mu yi, sai ya rasa, wai bai ma iya ba da shawara saboda irin yanayinsa haka Allah ya shi. To shi yasa a zauna da mutane akan ɗabi'unsu, kuma kowanne da ranarsa. Kun ga a cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Umar an halicce shi da ruwa mai zafi, Sayyidina Abubakar an halicce da ruwa mai sanyi. Shi ya saka in aka zo shawara, Sayyidina Umar yana nan, Abubakar yana nan, sai ga wannan ya kawo tashi, wannan ya kawo tashi. Wani lokaci Sayyidina Umar in aka taɓa addini zai ci a fille kan mutum nan take. Kun ga munafikin da ya je zalunci ya ƙwace wa Bayahude kayansa, aka ce ya ce mu je wajen annabinku a yi muna shari'a. Aka je wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya bincika ya gano cewa musulmin nan bai da gaskiya. Sai ce to ka je ka bashi kayansa. Da suka fito sai ce bai yadda ba, bai yadda da hukuncin annabi ba. Bai Yahuda ya ce to yanzu ya za mu ce mu je wajen Abubakar ya fi yadda dama dama. Aka je wajen Abubakar, Abubakar ce, bai Yahuda ya ce gashi gashi shari'a muka je, mun je wajen annabi, me annabi ya ce? Ya ce kaji ka ce to ya zan canza hukuncin annabi kuwa? Ai tun da ya ce ka je ka bashi kayansa, je ka bashi kayansa. Suka fito ya ce ba ta yi mai ba. Bai Yahuda ya ce to ina za mu je? Ce mu je wajen Umar. Suna zuwa aka ce Sayyidina Umar gashi gashi an je wajen annabi ya yanke hukunci, mun ya ce bai yadda mun je wajen Abubakar. Ya ce to shikenan. Sai ya ɗauko takobi fille kansa, ya ce shine hukuncin wanda bai yadda da hukuncin Allah ba. Aka fille kansa. Sai aka zo aka yi ta surutu, Umar ya kashe musulmi, Umar ya kashe. Allah ya ce a'a, wannan mutumin ba musulmi ba ne. Alam tara ila alladhina yas'umuna annahum amanu billahi wa ma unzila ilayka wa ma unzila min qablika yuriduna an yatahakamu ila at-taghut. Suna son ku su kai ƙara zuwa ga ɗagutu. Allah da manzo sun maka hukunci kuma ka ce aje wajen Abubakar, aje wajen Umar. Su ɗagutu ne a wannan wajen, tunda su ba Allah da manzonsa ba ne, don me za a kai musu ƙara? Da haka Umar bai kashe musulmi ba, ya kashe munafiki. Su kaga a nan ma ana da irin su Sayyidina Umar, ana da irin su Sayyidina Abubakar. To ko limamai za ka ga waɗansu sun yi zafi zafi an tsaye da su, ba haka ba? Waɗansu kuma za su ce ya ayyuhan nasu, ayyuhan nasu, ayyuhan nasu, ai ta huɗu ban wanda yake waje ma baya ji. Amma wani in kaje yanda yake daka ma tsawa, ka san cewa eh lalle wannan da gaske yake yi. So haka Allah ya ɗabi'un mutane. Shi yasa ce wannan halitta da aka yi Adam alayhi salatu wassalam, aka suranta shi, bayan an suranta shi sai da aka bar shekara 40. Me yasa shaidannun aljannu Suke samun shiga cikin jininmu, saboda tun can fil azal Annabi Adam zira'i 40 tsawonsa misali, wanda yake ban tsammanin daga nan zuwa ƙarshen hall ɗin nan ya kai zira'i 40, amma haka tsawonsa, ga faɗi kuma. So ya kake zaton girman hancinsa da girman wane ne nasa? So shaiɗan sai ya shiga ta bakinsa, gashi an halitta tun da dama kafin a halitta ɗin Allah ya gaya masa ai, wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, ya ce zan sanya khalifa a bayan ƙasa. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha, suka ce ya Ubangiji, zaka sake sanyawa a cikin ƙasa wanda za su ɓanna a cikinta kamar yadda aljanu suka yi, banu jan, wa yusfiku dima, kuma su je su zubar da jinai ne. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, bayan ga mu ne masu tasbihi gare ka, muna tsarkake ka, ai mu yafi cancanta ka sanya mu a bayan ƙasa mu bauta maka. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun, Allah ce ni na san abin da ba ku sani ba. Za mu yi yan kidnappers a cikin su wanda ba tausayi. Duk wannan yana cikin ilimin Allah, ya san me yasa ya tsara haka. Shikenan sai suka tafi. Bayan sun tafi suka suna hira, to ai ko Allah ma ya halicci wata halitta da za a sa a bayan ƙasa ba za ta kai mu ba, domin mu ya halicci ba ma saɓa wa Allah. Shi yasa lokacin da aka tattara second assembly, ya sake reassembling nasu, aka sa aka ebo ƙasa aka kwaɓa a gabansu aka halitta shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ce, shin kun tuna abin da na gaya muku ɗin nan cewa zan halicci halitta? Suka ce eh. Ya ce to ga halittar nan, shine Adam. Ya ce inni a'lamu ma la ta'lamu. To yanzu Adam ɗin nan sai suka cewa, sai Allah ya ce to kun tunda kun ce ku ne mafi cancanta ku zauna a bayan ƙasa, to ku bari zan kawo maku jarabawa. Da ku da Adam, duk wanda ya ci jarabawan nan shi zai je bayan ƙasa. Duk wanda ya ci jarabawa shi za mu saukar da shi a ƙasa ya bauta mana. Su sha'awa suke yi, yadda muke fita zuwa masallaci da yadda muke taruwa muna ibada yana burge mala'iku ne. So sai suke gurin ina ma a ce su ne. Yanzu Adam ɗin nan sai Allah ya busa masa rai a gabansu. Aka busa rai, aka fara busa masa rai tun daga wajen kansa. Duk inda rai ya shiga sai jini ya biyo da tsoka, sai shi kenan ya zama jiki. Aka ce an yi ta tafiya har an kawo wajen gwiwarsa, wai sai yana dube-dube, sai kafin ana kanan fana sauka sai na Allah har yanzu ba a kai ƙasa ba fa, can bai samu ba. Ya ce kai wa kana insana ajula, dan adam akwai gaggawa. Kai da aka ɗauko daga can ana ta sama, yanzu ka samu ran kafin a kai ƙasa kuma ka ganawa. Dan adam akwai gaggawa, shi yasa kuma aka halicce mu da gaggawa. Duk abin da muke nema son muka yanzu yanzu ya faru. Shi kuma Allah baya gaggawa a cikin al'amarinsa, yana tafiya ne wata in steady, a hankali a hankali. Shi yasa kake gani sai ka yi addu'an Allah ya isa, sai a ɗauki lokaci har yanzu ba ga Allah ya isa ba, amma tana nan tana sauka addu'ar a hankali, ba su kawai za a isan maka. Sai ka yi ta addu'a kuma a baka wani abu ko Allah ya baka wani abu, sai ka ga har yanzu bai zo ba. In ba a isa ba sai ka ce kai kayi kayi har ka gaji. To Annabi Adam aka kammala masa busa masa rai, sannan sai Allah ta'ala ya kawo almusammiyat. Malamai suka ce almusammiyat su ne sunayen abubuwan da za a yi amfani da su a rayuwar duniya, abun da ɗan adam yake nema na necessity ya rayu da shi a rayuwar duniya, duk aka ajiye su a gaban mala'iku da Adam. Sai Allah ta'ala ce masu to yanzu ku mala'iku bari in fara da ku, in dai da gaske kuke yi, ku ne ku fi cancanta a saukar da ku a bayan ƙasa, an bi'uni bi asma'i ha'ula, ku bani labarin sunayen waɗannan abubuwan, in kuntum sadiqin, in dai kun kasance masu gaskiya, ku bani labarin waɗannan abubuwa, me sunayensu? Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamta innaka antal alimul Hakim. Suka ce tsarki ya tabbata gare ka ya Ubangiji, ba mu da ilimi sai abun da ka sanar da mu, kai ne mai ilimi kuma mai hikima, ba mu sani ba. Yanzu kaga ai zai wa defeated kenan. Qala ya Adamu anbi'uhum bi asma'ihim.
Shine wa allama Adam asma'a kullaha, sai Allah ya sanar da Annabi Adam sunayen duka, yayi inspiring nasa, yayi ilhamin sa, ya san sunayen a zuciyarsa, aka cusa masa su. Sai ce ya Adamu anbi'uhum bi asma'ihim, ya kai Adam gaya masu sunayen abubuwan nan. Sai kuwa ya fara, wannan kaza ne amfaninsa kaza ne, wannan kaza ne amfaninsa kaza ne, wannan kaza ne amfaninsa kaza. Sai da ya gaya masu sunayen abubuwan kaf. Falamma anba'ahum bi asma'ihim, lokacin da Adam ya gaya masu, ya faɗa masu sunayen abubuwan nan, qala, sai Allah ta'ala ce alam aqul lakum, ashe ni ban gaya muku ba, inni a'lamu ma watan gaibu samawati wal ard, na san abubuwan da ke ɓoye a cikin sammai da ƙasa. Wa alam ma tubduna wa ma taktumun, na kuma san abin da kuke bayyana da abin da kuke boyewa. Kun bayyana a gabana cewa ku ka fi cancanta, sannan bayan kun je can kun ɓoye magana kuna cewa ko an halicci wata halitta ba zai kai ku ba. To yanzu kam Adam ya zama babban malamin ku, don ku gaishe shi, ku mai sujuda. Wasu malamai suka ce sujuda ce ta ainihin inhina'i, watan a durƙusa ta girmamawa haka. Wasu suka ce a sujuda ce irin wadda ake yi, ko ma wacce ce, Allah dai shi ya ce a yi. Don haka Annabi Adam don an mai sujuda, Allah ne ya sa mala'iku su yi. Yanzu kuma tun da ya hana, hukunci ya tsaya nan, ba wanda zai yi wannan sujuda. Shi yasa ya ce wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adam, sai muka ce wa mala'iku ku yi sujuda ga Adam tunda ya zama malamin ku. Fasajadu, sai suka yi sujuda, illa Iblis, sai fa Iblis wanda ke mun ji labarinsa daga ƙasa da aka halaka Banu Jani, ya shiga cikin mala'iku saboda iliminsa aka sanya sa ya zama shine limaminsu. Shi kan a yanzu girman kai ya kama shi, ganin shine shugaban mala'iku, shi yake leading na sallah, shine limaminsu. Yanzu kuma kamar shi sai a ce kuma ya gaida Adam. Aba, sai ya ƙi, wastakbar, kuma ya girman kai, wa kana min alkafirin, sai ya kasance cikin kafirai, ko kuma dama ya kasance a cikin ilimin Allah cewa shi kafiri ne. Malamai suka ce ashe zunubi guda biyu su ne farkon da aka fara saba wa Allah da su. Na farko hasada, domin abun da ya sa ya ƙi wa Annabi Adam abin nan sujuda saboda hasadarsa, cewa ya za a ɗaga shi a kansa. Na biyu kuma shine girman kai. So duk inda ka samu mai hasada to girman kai zai biyo baya. In ka samu mai girman kai to hasada kuma za ta biyo baya. Waɗannan laifuka guda biyu da su ne aka fara batan shaiɗan ya ainihin saba wa Allah da su. To a shahid shine bayan an halicci Annabi Adam yana bacci, sai Allah ta'ala ya cire ɗaya daga cikin haƙarƙarinsa, ribs nasa, kuma a hagu, sannan kuma ta ƙarshe ta sama, domin a ƙasa suna da faɗi, amma ana yin sama haƙarƙari suna ƙara matsaya, suna ƙara lanƙwashewa, ko ba haka ba? To wannan ɗin ta ƙarshe ta sama wadda ta fi kowace lanƙwasa, ita ce aka je aka ciro aka halicci ita uwar tamu Hawwa'u. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ce ayi haƙuri da mata, innal mar'ata khuliqat min ad-dila, ita fa mace an halicce ta ne daga awaza karkatacciya. Yace wa inna a'waja shay'an min ad-dila'i a'laha, wadda tafi kowace lankwashewa kuma a cikin haƙarƙari ita ce ta sama. To daga ita aka halicce ta. Sai Annabi ya ce fa in istamta'ata biha istamta'ata biha wa biha iwajuha. In har kana son ka ji daɗin zama da mace, to ka ji daɗin zama da ita da haƙuri da karkatar tata. Dukkan ku lankwasassu, sorry to say, mamanmu ita ce lankwasasshiya ta farko, kuma dukkan ku haka aka halicce ku. Ba wadda za ta miƙe maka straight yadda kake so. Ya ce in kuma fa'iza zahabta tuqima, in ka ce za ka ainihin miƙar da ita wai sai ta ma yadda kake so 100%, Annabi ya ce kasartaha, za ka karya wannan awazar. Wa kathruha, kuma karya ta shine ɗalaƙuha, ka sake ta. So dole ka yi haƙuri da ita, haka Allah ya halicce ta, ba yadda za ta zama 100% yadda kake so, kai ma ba yadda za ka zama 100% yadda take so. So haƙuri muke da juna, ba haka ba? Ku haƙura da mu, mu haƙura da ku. Amma Allah ta'ala da kansa ya ce kun fi shaiɗan makirci, inna kaida kunna azim, inna kaida shaitani kana da'ifa.
To ashe kaga wanda aka ce ya fi shaidan makirci sai an yi haƙuri da shi. Eh, sai an yi haƙuri da shi. Amma masu imani daga cikinku kaga babu makirci tare da su, ko ba haka ba? Allah ta'ala ka raba mu da makirci. To shine yake cewa wa khalaqa minha zawjaha. Ina fata an fahimta. Ya halicci matar ita wannan ran shine Adam daga jikinta. Sannan sai ya ce wa batha minhuma rijalan. Sannan kuma ya halitta ya watsa mazaje da yawa, ai kathiran, mazaje da yawa, minhuma, daga waɗannan mutane guda biyu, annabi Adam da Hawa'u, wani sa'an, da kuma mata da yawa. Aka ce Nana Hawa'u duk sanda za ta yi haifuwa ta haifi 'ya'ya biyu, namiji da mace, namiji da mace. Wasu ma suka ce bayan haka ta zo tana haifa huɗu huɗu, maza biyu mata biyu, kuma ta yi haifuwa ya kai 120. To kaga ko na ai gari ne, eh, dole ta haifi 120. Saboda Allah, ko guda guda ake haifa nawa kenan? Sai ta samu local government nata a sa masa suna 120 local government. Allah ta'ala ka gafarta muna. To kaga a nan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ce wa batha minhuma rijalan kathiran, sannan sai ce wani sa'a. Amma nisa'a ɗin shi ma kathiran, ba a maimaita kathiran ɗin ban don ba buƙata a maimaita shi. Maimakon Allah ta'ala ya ce wa batha minhuma rijalan wa nisa'an kathiran, to saboda balaga ta alqur'ani sai ce wa batha minhuma rijalan kathiran, sannan wa nisa'an su ma kathiran, mata da yawa, maza da yawa. To amma saboda mutuwa da maza ke yawan yi da saurin mutuwa da irin hatsarin da suke shiga, sai aka waye gari mata suna fin yawa kowane lokaci. Garuruwa ko ƙasashe kaɗan ne da za ka samu a ce maza sun fi mata yawa, kaɗan ne. Yanzu akwai ƙasar, ina je ina ne, wanda aka ce su in ma za ka aure matar garin za a baka zama ɗan ƙasa. Eh, to amma kuma akwai talauci. To kaga shi yasa 'yan Najeriya ba su je ba. Amma inda Saudiya za ce in ka aure mata 'yan Saudiya za ka zama ɗan ƙasa, da yanzu an cika masu ƙasar ai. Ko Amerika ma ta faɗi haka, kaga yadda Iyamurai za su cika ta, ko London. Amma ƙasa da talauci kama me za ka me ɗan Najeriya zai je ya yi? To shi ya saka yawan shiga da mutuwa da maza ke yi, na farko mu muke saurin tsufa kafin ku. Saboda me? Saboda yawan ayyuka da muke yi. Naku tsufan na haifuwa ne, saboda jini da kuma rauni da kuke samu na jikinku da ake ja, jininku da ake ja, da tsotson nono da ake da sauransu, yana daga cikin abin da ke karya halittar mace. To amma shi kuma gwagwarmaya da yake shiga, in ba yanzu ma da mata suka rataya wa kansu, ai ba a ce mace ta fita cikin rana ta je ta wahala ba. Ce aka ta zauna inuwa, shi ɗin gogon na shi aka wajabtawa ya nemo ya kawo. Ke ki zauna kawai a kawo ki shirya ku ci. Shine aikin da Allah ta'ala ya ɗora masa. Amma tunda sun ce what man can do women can do better, sai suka fito waje ana gwagwarmaya da su. Ga sunan kyale-kyale da jaka koyaushe a je a dawo da kyar a yi a wahala. Ba haka ba? To su suka rataya wa kansu. To kuma da lalacewar mazan a yanzu, lalacewar mazan, miji an aure shi kuma ba zai iya zuwa ya nemo abin da zai ishi iyali ba. To sai a waye gari kuma, sannan kuma wani abu da ke sa mace aiki akwai mutuwar mijinta. Sai mace ta mutu in ba a bar wani abun gado ba, ko ma an bari shi abun gado in ba Allah ya sa masa albarka ba. Shi ya saka mu yi ƙoƙari mu mazaje mu kyautata tsakaninmu da Ubangijinmu da kuma tsakaninmu da mutane, don idan mun mutu Allah ya ɗauki nauyin iyalanmu. Amma duk abin da za ka bari na dukiya, wallahi tallahi idan baka kyautata tsakaninka da Ubangiji ba, kana mutuwa sai dukiya ta ƙare. Mutane nawa ne suka mutu dukiya ta ƙare? Amma in Allah ya ɗauki nauyin iyalanka, sai Allah ya rufa musu asiri, sai ga cewa har yanzu suna nan dai cikin rufin asirin da aka san shi. Amma dukiyar gado kamar kyauta mata a shan ake ta ƙone. So yana da kyau mu kyautata domin a kyautata bayanmu. In ka kyautata, Allah ya ɗauki nauyin iyalanka bayanka. So maza da suke mutuwa, Mafi yawa maza sun fi mutuwa saboda su ne masu yawan tafiye-tafiye. In an tashi ana protest ko demonstration, mafi yawa maza ne. In an je kidnappers ma, in ba yanzu suke shiga gari ba, a da sanda ake robbery akan titi, mafi yawa maza ake kashewa. In an tashi yaƙi ma, ana yaƙi, maza ake kashe akthariya, tunda sai an shigo garin mazan sun kasa, sannan za a kai wa matan. To wannan shi ya saka kowane lokaci sai ya kasance mata suna ƙara yawa, suna ƙara yawa, har yanzu an kawo lokacin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi maganan cewar yanzu zancen da ake, kowane namiji ɗaya alal aƙalla a duniya, ya inda za a raba mata, yana iya samun 10, mace 10 a matsayin namiji ɗaya. Kaga ya kusa, yayi sun kusa. Ku zo ku yadda Annabi ya ce ƙarshen duniya za a waye gare namiji ɗaya akan matsayin mace 50. Amma shi fassarar da malaman suka yi shine ana magana akan waɗanda suke ƙarƙashinsa, suke neman abun da za su ci ta hanyarsa, daga uwarsa, danginsa, ƙanne, yanne mata da su baffanni, gwagwanni da sauransu, duka za su iya kasance mutum 50. To amma yanzu kaga dai su da kansu Majalisar Ɗinkin Duniya sun abin nan. Akwai ƙasa, ana ji Ethiopia ne ko wace ƙasa, yanzu ta wajabta auren mata biyu. Yanzu sun ce wani ƙasa ne ko cikin Asian countries ɗin nan, su cewa suka yi ma duk mai mata ɗaya duk shekara sai an masa bulala, sai an mai bulala in bai ƙara ba. Sai an ma bulala kafin next year, in ba ka yi ba ai ta buloli kenan. To amma idan kuka duba yanda Ubangiji ya tsara rayuwar, haka take. Na sani cewa ba kwa so, amma haka Allah ya tsara. Kuma idan aka ce ɗin a zauna a haka ɗin, one man one wife, gaskiya akwai matsala. Ko kun sa akwai matsala wallahi babba. Yanzu misali, ni yanzu a gidana akwai 'yan mata guda huɗu ko biyar. To sai in ce a'a, ɗaya nake so. To ni ma sai aka ɗauki ɗaya aka bar man sauna, zan jika in sha ne? Bayan da na iya. So taimako shine mu taimaki juna. Yadda kike so aure 'ya'yanki mata, to ki ma ki bari mai gida ya auro, musamman ma idan, musamman ku masu gidajen ku, mafi yawa gidaje suna da su daban-daban. Kina zaune a gidanki, tana wani gida, to kuma sai me? Ba sai ka kula da kashi kake jin warinsa ba. To amma akthariya abin da yake jawo mugun kishin shine zancen duniya ne, zancen duniya. Kar a zo a raba gado da waccan. To kuma sai ta manta wa ya san gawar fari, ke za ki riga mutuwa ko shi? Kina nan kina zancen rabon gado, kuma sai Allah ya ɗauke ki kuma ya bar shi. So ku bar wa Allah duk abin da ya ƙaddara za a yi. Ku roƙi Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba ku juriya na cin wannan jarabawar, sannan kuma ya ba shi ikon yin adalci. Don yana daga cikin abin da ya sa mata suke tsoron a yi masu aure, wata aure wata bayansu, rashin adalci na mazajen. Da ya samu amarya shikenan, ita waccan ta zama bola, ta zama tukumbo, sai a yi ta wulaƙanta ta, ba a damu da ita ba. Wannan bai dace ba. Yana daga cikin abin da nake ɗagawa mata, saboda gaskiya irin wannan wulaƙancin shi zai sa mace ta ji cewa ba ta so. Yana daga ciki. So maza ma su ji tsoron Allah. Duk wanda Allah ya ƙaddara ya yi mata biyu ko uku, to ya kwatanta adalci gwargwadon hali, ya kwatanta adalci. Annabi alaihi salatu wasu ya tsoratar da mu, ya ce duk mutumin da yake da mata biyu, ya karkata ga ɗaya, ya bar ɗaya kamar ratayayya, baya ba ta haƙƙinta, to zai zo ranar ƙiyama shi ma jikinsa ya ruɓe ko ya shanye. Ma'il, in an ce ma'il, ko dai wanda ya shanye yake da rabin jiki shanyayye, ko kuma rabin jikinsa ya ruɓe, rabi lafiya kalau. Allah ta'ala ka tsare mu. To batha minhum rijalan kathiran wa nisa. Sai ce wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Ku ji tsoron Allah alladhi tasaaluna bihi, wanda kuke roƙon Allah da sunansa. Yanzu duk abin da za mu ce, don Allah taimake ni, don Allah ba ni kaza, don Allah ka bar min wannan magana, don Allah a yi kaza, don Allah a bar kaza.
To wannan Allahn da kuke roƙon juna da sunansa, Allah ya ce ku ji tsoronsa. Wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham. Akwai qira'a wattaqullaha allazi tasaaluna bihi, tasaaluna bihi wal arham, duk ma'anarsu ɗaya. Wattaqul arhama, shi ma arham yana tare da wancan ittaqu din. Wa kenan wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wattaqul arhama, kuma ku kiyaye zumunta, ku kiyaye zumunta, kar ku yanke zumunta. Yanke zumunta yana daga cikin abun da ke jawo mutum fitina ranar kiyama. Allah ta'ala ka tsare mu. Inna Allah kana alaikum raqiba, hakika Allah ya kasance mai tsaro akan ku. In an ce ar-raqib, wanda ba inda za ka sa kafa baya nan. Shi yasa aka ce wa ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. In an ce raqib da atid, in an ce raqib wanda yana nan yana muraqaba, yana nan tare da kai koyaushe. Atid kuma shine wanda yana nan yana bin ka. So kaga duk ma'anarsa ɗaya. So da aka ce raqibu da atid ba ana nufin sunan mala'ikun ba ne, a'a, aikin su ne aka sa musu wannan suna, don kowa na da raqibu da atidu. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ba yadda dan adam zai furta wata magana face akwai mai tsaro wanda yake tare da shi koyaushe da kuma mai bin sa koyaushe. To waɗannan mala'iku guda biyu su ne masu rubuta lada da zunubi. Wa inna alaikum lahafizina kiraman katibin. To Allah shine babban raqibu, don ba inda za ka shiga bai ganka ba, ba inda za ka je ka ɓoye masa. Shi yasa wani malam ya ce kana iya ɓoya ka saɓa wa Allah bai ganka ba in ka cika condition guda uku. Na farko shine inda za ka yi saɓon Allah ka je inda babu halitta Allah, zai yi. Kuma in za ka je, kar ka je da halittar Allah, kai ɗin ajiye wa Allah kayansa, ka yi kanka da kanka. Sannan ka je kuma inda babu halittar Allah, ba ƙasarsa ba ne, ba haskensa, ba ranarsa, ba komai, zai yiwu? To in ba zai yiwu ba kuma ba yadda za ka saba Allah bai ganka ba. Shi yasa yake cewa a sanar da mu cewa ya alamu ma fi ma yaliju fil ardi ma yanzil minha wa ma ya'ruju min wa ma yanzil min as-sama'i wa ma ya'ruju fiha wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Allah yana tare da ku duk inda kuka kasance. Thumma yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Sannan zai ba ku labari. Shine ar-raqib. Ar-raqib ana nufin mai tsaro. Shi yasa ake kiran invigilators ar-ruqaba, ar-raqib. Kuma shi yasa ake kiran monitor raqibul fasl. Raqibul fasl, raqibul fasl mai kula da aji. To shi tasa muraqaban ma shirme ne, dan in yana nan yana magana da wani bai ganin abin da wancan ke yi, ko ba haka ba? Haka nan invigilator, sau nawa kana can kana kallon wani wani ya satar ansa. Ashe kaga raqibun naku na shirme ne, amma raqibu na gaskiya shine Allah. Ba wanda zai wani motsi ko wata magana face Allah ya gani ya kuma ya ji. To shine raqibu na gaskiya. Inna Allah kana alaikum raqiba. Sai ya ce me? Wa atun nisaa.
وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا.
Na'am. So yanzu tun da dama sura tana magana akan ƙwato haƙƙin masu rauni ne, sai aka fara da masu rauni na ainihin marayu. Marayu. A da in an ba mutum maraya ko marainiya reno cewa ya kula da ita, sai a ɗauki dukiyar ta gada na shanu da tumaki da awaki, tunda su ne mafi yawan dukiyarsu. Kuɗi ba su da yawa a wancan lokacin. Amma yanzu sai dai ka ji an ce akwai dala kaza a banki kaza, akwai gidaje, akwai wane ne. Mafi yawan dukiya a yanzu ta asset ne na gidaje da motoci da kuma kuɗi. Masu ainihin barin gado na shanu sai dai ɓangaren Fulani haka. To su a da raƙuma ne mafi yawan girman dukiyarsu, sai kuma shanu a cikinsu da tumaki da awaki. Amma abun da suka fi yawa a ƙasashen Laraba na dabbobi babu kamar raƙuma da kuma awaki, sai kuma tumaki da raguna. Shanu ma ba su cika yawa ba kamar yadda ainihin raƙuma suke da yawa. So idan an ba mutum watan renon maraya da dukiyarsa, Gashi babansa ya mutu, ya bar raƙuma 1000, gashi ka kula masa da shi. To wannan da aka ba kulawa da dukiyar marayar sai amfani da damar da yake da ita, ya haɗa da nashi raƙumar. To amma matsalar shine duk sanda zai sayar da wani ya wata buƙata tashi, sai ya ɗauki tashi ramammiya ya sa cikin na maraya, ya ɗauko ta maraya a matsayin ta sai ya sayar. Haka kuma idan da za a ce wata a cikin garken ta mutu, to sai a ce ta maraya ce, yanzu shi tashi ba ta mutuwa. Kaga ya cuɗa mummuna da mara kyau. Haka idan za a yi zakka, to sai ya ainihin ebo na maraya da yawa, sai ya ba da nashi kaɗan, sai ya ainihin bayar da zakka. Duka wannan zalunci ne. Wani ma kuma yakan cinye dukiyar ma kafin yaron ya girma. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala a nan sai ya ce wa atul yatama amwalahum, ku bai waɗannan bayan Allah masu rauni marayu dukiyar maraya. Maraya shine mutumin da mahaifinsa ya rasu bai balaga ba, amma idan ya riga ya balaga to ba a kiransa maraya, don yanzu ya kai nema wa kansa. Ita kuma mace sai wadda ta yi aure, amma in ba ta yi aure ba tana nan a matsayin marainiya, don sai ta yi aure ta samu wanda zai ɗauki nauyinta sannan ta zama ta fita a tsarin maraya. Maraya shine wanda bai da wanda zai bashi, shi yasa ake ce ma al-yatim. Watan al-yatim shine mutumin da ya dogara, Allah ya sanya abincinsa ƙarƙashin wani kuma an ɗauke mutumin, to yanzu gawa zai je? Sai a ɗauki dukiyar yara ƙanana a ba kuma ka cinye. Ita kuma gado fa, kar ka ɗauka wai ana bar Allah ya ce a bar gado ne saboda wai ka yi dukiya. A'a, amfaninsa shine ya yi tarbiyyar ka zuwa ka girma ka nemi naka. Shi ya saka kar mu taɓa dogara da dukiyar gado, ba ta tsayawa. Abin da ya kamata shine ka ba ɗanka tarbiyya. In ma ka mutu sai ya ɗauki wannan dukiya ya ci gaba da kasuwanci. In ka mutu kuma yana ƙarami, a ɗauki dukiyar a ciyar da shi a ciki, a shayar da shi, a yi masa tufafi, a sanya shi a makaranta, a biya da duk abin da yake ɗawainiya nasa, sai a yi da shi har kafin ya girma. Idan ya girma kaga yanzu in akwai sauran dukiyar sai a bashi ya ci gaba daga nan. In kuma babu shikenan, to yanzu ya girma ya samu tsira. In kuma har dukiyar ta ƙare kafin ya girma ɗin, yanzu kuma ya koma ƙarƙashin zakka, sai a je a dinga ba da zakka don a kula da shi. Ina fata an fahimta. So yana kuma ƙarƙashin sadaka da kyautatawa. Kuma waɗannan marayun da ake bari, mutane suna ƙin taimaka musu. In maraya baka taimake shi ba fa, ku ɗin al'umma baka taimake, zai zama mene, zai zama cuta gare ku, zai zama muku bala'i. Duk yaron da ya tashi a tasha ba tarbiyya, ya je koyi ɗabi'u marasa kyau, yanzu idan ya zama ɓarawo, ko ya zama high assassin, ko ya zama ɗan daba, ko ya zama kidnapper, waye za su cutu? Kuɗin society. Don haka ba aikin iyaye ba ne kaɗai a wajen tarbiyya, haka kuma ba aikin dukiyar da iyaye suka bari kawai ne ba, ku tabbatar kuma kun ba da naku gudunmuwa. Shi yasa ake da waƙafi wanda za a kula da marayu da kuma matan da mazajen suka mutu. Domin matar da mijinta ya mutu yanzu tana neman taimako. Misali, mijinta ya mutu kuma bai bar wata dukiya ba. In akwai dukiyar da ya bari, alhamdulillah, kaga yanzu za ta yi amfani da wannan dukiya ta ci gaba da kula da yara, ta ci gaba da kula da kanta, cinta da shanta. Amma wadda babu dukiya ta zo ta shiga wani yanayi, ga yunwa, ga talauci, ga rashin tufafi, to sai kaga in ba a yi sa'a ba sai shiga wani yanayi kuma na daban. To sai kuma sai society ya amfani da wannan dama da ta shiga, sai ga wanda suke da hali sai a ce za a taimaka mata ko ciyar da ita ko biyan kuɗin hayarta, kuma sai a kuma ana lalaci da ita. Shi wannan amfanin barin dukiya kenan. Shi yasa Annabi alaihi salatu sai ce ma watan Sa'ad bin Abi Waqas, ka bar iyalanka, ƴaƴanka da dukiya har kafin su girma ya fi alkhairi bisa ga basu suna roƙon dukiya a abincin da za su ci a hannun mutane. So wannan shine maraya. Kuma ta ɓangaren uba ake samun maraya, ba ta ɓangaren uwa ba. Dan yaro uwarsa ta mutu ba a kiransa maraya, tunda ubansa yana nan, shi aka wajabtawa ciyar da shi da kula da shi.
Amma idan ya rasa uba ya zama maraya, in kuma ya rasa uwa, watan uba da uwa, to wannan ya zama babban maraya, complete maraya. Duk da malamai suka ce shi ma rashin uwa rabin maraici ne, domin in an rasa ta an rasa ɓangaren da zai taimaka wajen tarbiyyar. Duk sanda aka rasa uwa, yanzu uba shi baya zama a gida, dole za ga wani dole zai dinga yawo da yaro na. Akwai inda yaro ba zai je ba, akwai inda yaro kuma zai je ya gaji, akwai aikin da bai dace da shi ba. To kuma in ka auro wata ko kana da wata matar, sai ka isko ita kuma yanzu wai kishin uwarsa sai ta sauka a kansa. Ta ina za a je? Kwanaki na ga wani yaro duk an yanyanka shi da reza, uwarsa fa ba ta gidan fa, saboda Allah. Akwai kuma wanda shi kuma uwar mata mutu amma kishin bai kare ba. Ta ina za ki je da wannan? Akwai wanda uwar kishiyar uwar ta ƙona shi, ta sami fetur ta kunna masa wuta. Me maki? Ba shi ya ce ubansa ya auro ki ba fa, ba a shawarce shi ba. Shi ƙaramin yaro da shi, in ma kina kishi da uwarsa yanzu kuma sai ki zalunce shi. Kai ko zaluntarsa uwarsa ta yi maki, bai kamata ki ce za ki mayar a kansa ba, domin wala ta zurwa ziratun wuzra ukhra, wanda ta yi laifi ta yi, don me za a ɗora a kan ɗanta? To amma in aka bar maraya sai ga yana tashan wahala. To mafi yawa kuma wanda ko suka wulaƙanta sai sun zo sun wulaƙanta. Duk wanda ya wulaƙanta ɗan wani saboda yana ganin sa mai rauni, iyayensa ba sa nan, to sai ya wulaƙanta shi kuma sai Allah ya ɗaga shi. So yana da kyau mu kyautatawa marayu. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ana wa kafil yatim ka hatani fi janna, fil janna. Ni da mai renon maraya haka muke a cikin aljanna, muna kusa kusa, muna maƙwabtaka. Duk gidan da ke da marayan da ake kyautata masa, Allah na saukar da albarka a ciki. Duk kuma gidan da ke da marayan da ake wulaƙanta shi, ake cutar da shi, to Allah na cire albarkar gidan, masifa za ta dinga sauka a gidan. Allah ta'ala ka tsare mu. Shi yasa a nan yake magana akan raunin marayu wanda iyaye suka mutu suka bar su. Allah ta'ala ce wa atul yatama amwalahum, ku baiwa waɗannan marayun dukiyoyinsu. Abu Dharr al-Ghifari, annabi kallon sa ya ce ya Abu Dharr, innaka da'ifun wa uhibbu laka ma uhibbu li nafsi, la tawalli mal al-yatim. Yace Abu Dharr, kai mutum ne mai rauni, kuma ina so maka abin da nake so kaina, kar ka taɓa yadda a baka dukiyar maraya a ce ka tsare ta, in dai ba ya zama maka dole ba. To yanzu ita ake nema ruwa a jallo a cinye, a yi mirsisi kamar ba a ci ba. Za mu cimma ayan da ce duk wanda yake cin dukiyar marayu yana ciwa kansa wuta ne ta jahannam. Zai zo ranar kiyama, annabi ya ce cikinsa ya girman hall ɗin nan, wuta ce take balbale a ciki, kuma ana gani daga waje filin kiyama. Don haka masu cin dukiyar marayu su shiga hankalinsu. Wa atul yatama amwalan, ku tabbatar kun baiwa marayu nan dukiyoyinsu. Wala tatabaddalu al-khabitha bit-tayyib, kada ku musanya mai kyau da mummuna. Kada taku watan ramammiya mummuna ku musanya da ainihin tasa mai kyau, ko kuma taku ta mutu ku ce tashi ce, duk yana cikin al-ibdal al-khabitha bit-tayyib. Allah ya hana. Duk komai aka baka na maraya ka tsare shi yadda yake, ka mayar masa dukiyarsa in ya gima a lokacin da za a mayar masa yadda take. In ta ƙaru fa ni'ima, in bata ƙaru ba ma fa ni'ima. Wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum, kada ku ci dukiyoyinsu zuwa ga dukiyoyinku. Bi ma'ana ku dinga musanya, kuna ɗaukar nasu kuna saka a cikin naku. An bar ma kawai shikenan kai ta cin daɗi kuma da dukiyar maraya. Innahu kana huban kabira. Allah ta'ala ce yin haka lalle zunubi ne babba. Alhub shine zunubin da yake lulluɓe mutum. Don haka zunubi ne babba in ji Allah. Ka yi mai ka ci dukiyar maraya. Allah ta'ala ka tsare mu. Sai ya ce mai
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء، فانكحوا ما طاب لكم من النساء أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا.
To, cikin zalunci da ake yi na marayu, kuma musamman mata, idan an ba mutum renon maraya, musamman mace, to sai gashi ya ganta da dukiya, ba wai yana son ta ba ne tsakani da Allah, amma kawai sai ya aure ta kawai don ya cinye dukiya, yana cinye dukiya kuma ya wulaƙanta ta. Wannan shine auren jari. Ashe auren jari an daɗe ana yin sa tun zamanin jahiliya. Akwai auren jari. Ya ganta da yar dukiyarta, ya shigo ya aure ta, in ya cinye dukiyar kuma shi ne ya wulaƙanta ta. Auren jari bai halatta ba. In za ka so mutum, ka so shi don Allah. Abun da yake da shi kuma, kamar yanzu auren da Annabi ya ba auren jari ya yi ba. Kaga shi ba bai wulaƙanta na Khadija ba, kuma bai ma nuna sha'awar dukiyarta ba sam sam sam. Allah ta'ala ka shirya da mu. To idan suka aure mace ba don suna son ta ba, don dukiyar kawai, sai su wulaƙanta ta. To sai Allah ta'ala ce a yanzu in har ba za ku iya musu adalci ba, ba za ku iya yin adalci ba, to ku je ku aure waɗansu mata na waje ba wanda kuke kula da su ba. Waɗannan marayu da ke cikin gidanku ba za ku iya musu adalci ba, za ku aure su ne don dukiyarsu kawai, to ku auro na waje wanda dole sai kun kashe kuɗi ku yi mai ku auro su. To shine Allah ta'ala ce wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, idan kun ji tsoron ba za ku iya adalci ba a cikin auren marayun da ke ɗakin ku da kuke kula da su, to fankihu ma taba lakum minan nisa, ku je ku aure abun da ya muku daɗi na waɗansu matayen na waje wanda ba ku da dangantaka da su. Kaga so dai dole sai ka bayar, sai ka biya sadaki, sai ka yi kaza, sai ka yi kaza. Su kuma wannan kana ganin banza za ka ci. Allah ce to in ba za ku yi musu adalci ba, ku so su don Allah, ku biya sadaki ba a dukiyarsu ba, to ku je ku auro waɗansu daga waje. Ya ce idan kuka tashi mathna, ko dai ku auri biyu biyu, wa thulatha, an ba ku dama ko ku auri mata uku uku, wa ruba'a, ko ku auri mata huɗu huɗu. Wannan lissafi Allah ta'ala ya cire mai mata ɗaya a ciki. An fara da masu biyu, da mu aka fara. So duk mai mata ɗaya yanzu baya cikin lissafin da Allah ya a nan. Ya ce in dai kuna so to ku yi me, ku aure biyu biyu ko uku uku ko huɗu huɗu. Sai ce fa in khiftum Allah ta'dilu, idan kun ji tsoron in kuka aure mata biyu ko uku ko huɗu ba za ku yi adalci ba, fawahidatan, to ku tsaya da mata ɗaya. Kaga nan ma yana nuna maka cewa kenan mai mata ɗaya shine adili, in ba zai iya adalcin ba. To amma wani irin adalci? Malamai sun bayyana adalci guda huɗu da ake da su a cikin aure. Shine suke kira mimatus arba, watan suna da ke fara da mimun mimun guda huɗu. Shine na farko alma'akal, abincin da za su ci da wannan da wannan da waccan, su biyu ko su uku ko su huɗu, ya zama iri ɗaya ne. Ba wai iri ɗaya a wajen yanayi ba, a'a, wajen darajarsu. Ka ba wannan shinkafa, a ba waccan shinkafa. Kada wannan a bata farfesu, waccan a bata koko da ƙosai. Dole ka yi adalci. Wannan ɗaya kenan. Na biyu sai ce almaskan, shine wurin zama, shi ma ku yi adalci. Shi ma adalci a nan ba a ce don tana da katafaren gida ba dole ita ma sai ka samu katafaren gida. Ya danganci buƙatan da ake da ita. Misali yanzu akwai waccan matar tana da 'ya'ya, ko da ba naka ba ne, tana da 'ya'ya har wanda ba naka ba sun kai biyar, shida, 10. Ok, to an ba ta gida mai ɗakuna guda biyar. Ita kuma wannan yanzu za ka auro ta, daga ita ƙwalin ƙwal sai kai, sai kuma ta ce sai an ba ta ɗaki biyar. Ya zama almubazzaranci yayi. Adalci shine a ba ta abun da lalle ya dace da ita. Sannan inda suke kuma, in a cikin gari ne, lalle dukkansu a ba su a cikin gari, not necessary unguwa ɗaya, amma ka tabbatar duka unguwan nan suna da amenities iri ɗaya.
Ɗaya na Asokoro, ɗaya na ainihin Maitama, a ɗaya na Gwarinpa, ɗaya na wani wuri, duka ya kasance akwai life amenities, akwai hanya, akwai ruwa, akwai wane ne, akwai wuta. In kuma babu, kai tanajinta. A inda aka samu bambanci, ba za ka iya bayar da cikin garin ba. Ok, ɗaya kana da gida a Sokoro, amma kuma baka iya sayan wani gida, kuma baka iya hayarsa a cikin gari. Sai ka ce mata, kin ga ke amarya, gaskiya ba zan iya haya gida a nan ba, amma ina da shi a Kubwa. Ai Kubwa da nan cikin gari ba ɗaya ba ne. Yanzu haƙƙinta ne. Kin amince za ki zauna a Kubwa? Kin yarda? In ta ce eh, ta sayar da haƙƙinta, kuma ba ta da ikon ta ce a'a, an zalunce ta, don ita ce ta yarda. Amma in ta ce a'a, ni ban yarda ba, shikenan. In yana iyawa ya nemo kuɗi ya kama mata haya ko ya saya mata gida. In bai iyawa ya fasa. In ta ce ta yarda, shikenan, ita ta ɗauka wa kanta. Ki zauna a Kubwa, ɗaya kuma tana cikin gari, ko ki zauna ke kina Zaria ko Kano ko Kaduna, ɗaya tana Abuja. Duk in akwai wannan condition, an baki haƙƙinki, an gama. Amma ku a Kubwa ɗin, lalle a tabbatar duk abun da yake ana buƙatar na amenities, in ma generator za a saka ta samu wuta, don kar a bata cikin zafi. Abincin kuma da za a bayar, lalle a tabbatar an yi providing enough for her yanda ake da shi a nan. Ba za a zo a sayo kaji a nan ba, can kuma a barki kina ta fama da ƙanzo. Wannan babu adalci. Wannan duk yana cikin adalci. In aka yarjejeniya, bai zama zalunci ba, ɗaya na wani waje, ɗaya na wani waje. Amma in babu wannan yarjejeniyar, ko ta ce bata yadda ba, ko dai in ka san baka iya karkayi, ko kuma in ta amince shi kenan. Da yawa za ta ce ta amince, za ta zauna a Kubwa, za ta zauna a Nyanya, za ta zauna a Mararraba, saboda yana gida a wajen, amma daga baya to kuma ya zalunce ni. In dai har da yadda ki, to bai zalunce ki ba. Amma in baki sani ba, kawai ya ɗauke ki ya kai ki, shi ma bai adalci ba. Sai na uku, sai ce almalbas, tufafin da za a saka. Shi ma in za a saka, a saka the same daraja, the same quality, not necessarily the same color. In ma kuɗi ne za a ba su, a ba su the same amount of money. In ka ba su can su je su saya, wadda take da kuɗi ta ƙara ta sayo mai tsada, ba ka yi rashin adalci ba. Abin da ka ba su iri ɗaya ne, ta yiwu ita na da kuɗi ta ƙara ta sayo mai tsada, wannan babu ruwanka. Haka in kai za ka sayo turamina, a sayo masu the same amount na ainihin quality, amma zai iya kasancewa wannan red take so color, wannan kuma blue take so, wannan green take so, wannan ba a hana ba. Wannan shi ma yana da cikin adalci. Sannan sai abun da ya shafi almabit. Almabit ana nufin rabon kwana, ya kasance kwanakin da ake rabawa na wanda za ka kwana a gidan wancan ko ɗakin wancan, shi ma haka a nan. Wannan duk yana cikin adalci. Idan aka gama, in kwana ɗaya za ka yi, ɗaya ɗaya za ka yi, in biyu biyu, in uku uku, in sati sati, in ma wata wata, duk ku kuka ji, in dai an yarjejeniya. Akwai sanda za a samu, ta yi misali uwar gida tana da 'ya'ya zaune a Kano suna makaranta, yanzu kuma an dawo da shi Abuja. To yanzu kuma ita ba za ta iya zuwa Abuja ta bar yaran nan, kila saboda tsadan makaranta Abuja ko abin da ya kama da shi, sai ta amince ta ce za ta zauna a wajen. To wannan bai zama rashin adalci ba don ɗaya na zaune a nan, ɗaya na zaune a can, don ita tana zaune ne a babin lalurar 'ya'yanta. Amma shi ma in akwai hali a sanya lokaci, in wannan ta zo ta yi kila sati 2 ko wata ɗaya, amma koma ɗaya ta ita ma ta zo ta yi, in an tabbatar akwai aminci. Don kar ka baro ka kai waccan ga 'ya'yanka, kafin ka koma kuma a yi masu abin tsakiyar da ba ruwa. So duk wani yana cikin abubuwan da aka ambata. To malamai suka ce bayan abubuwan nan guda huɗu, babu inda aka ce dole wai sai ka daidaita su a yawan dariyar da ka yi can kyal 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 kyal, nan ma ka yi kyal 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 kyal. A hatta saduwa, ba inda shari'a ta ce a'a, don ka yi saduwa a can nan ma dole sai ka yi. Ya danganci yanayin da ka samu kanka da lafiyarka da kuma sakewar matan da duk abubuwa suna nan. Amma a ce shi kenan, eh, mu duk sanda yake can ya ta dariya, amma ya dawo nan ni baya man dariya. To kin zama abu sa ke ma ki jawo hirar mana. So akwai yanayi, kuma lokaci ta yi ya kasance baya cikin mood ɗin.
Zai iya shigo ransa a ɓace, to ina zancen dariya? Yaya za ki yanzu ki kwantar da ki kashe wata shine yanzu aikinki. Kuma in ma dariya kike so aiki za ki ƙirƙiro ta. Amma kin zo kin haɗe kamar ta sarauniya kuma ki ci an ƙi dariya, an ƙi a yi dariya, an ƙi a yi hira ƙarfe 1. Ya danganta. Wani lokaci hatta abin da ya shafi mu'amala, ke ce za ki tattalin ya zai a jawo ta mafi yawa. Amma kin zan ba sarauniya, kin sanya hijabi tsakanin ke da shi, to ta yaya kuma za ki ce a'a ke an raina ki, ke an yi kaza? Kuma ya danganci lafiyarsa da yanayin aikinsa da halin da ya samu kansa. Duka wannan yana daga cikin abin da ya kamata mata su kula da shi. Yan uwa, lokaci ya riga ya yi, saboda haka za mu kwana a wannan ayar insha Allah, gobe za mu tashi a kanta. Abin da muka karanta daidai, Allah ka ba mu ladar shi, ka ba mu ikon aiki da shi. Abin da muka yi kuskure, Allah ta'ala ka gafarta mana. Allah ka ba mu ikon yin adalci tsakanin matayenmu da 'ya'yayenmu da duk wanda ka ɗora mana yi masa adalci. Kai mu abin da muka karanta daidai, Allah ka ba mu ladar shi, ka ba mu ikon aiki da shi. Abin da muka yi kuskuren sa, Allah ta'ala ka gafarta mana. Allahumma hadina fi man hadait, wa afina fi man afaita, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayka, innahu la yadhillu man walayta wa la yu'izzu man adait, tabarakta rabbana wa ta'alait. اللهم اجعلنا ومعنا وإننا جيلا وحبا ربانيا كجيل الصحابة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا من التائبين العابدين الحامدين السائحين الراكعين الساجدين الآمرين بالمعروف والناهين عن المنكر والحافظين لحدودك يا هادي يا سلام يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار يا رب العالمين. سبوح قدوس رب الملائكة والروح. سبحان رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Audio Jungle. Audio Jungle.